Bismillahir Rahmanir Rahim. Da suna Allah mai rahma mai jin kai. Maimun, kashi na 82, wadda hazikar marubuciya Maman Mama ta rubuta. Shafinmu na Idon Gari TV suka ɗauki nauyin kawo muku. Har yau dai muna ci gaba da baku haƙuri, muna matuƙar neman afuwar ku bisa kwashe watanni kusan 4 ba ku ji ɗuriyar mu ba. Ba mu da bakin magana sai dai kawai mu baku haƙuri. Kamar yadda na daɗe ina faɗa, things are not always what they seem. Duk abin da kake zargi kar ka yanke hukunci a kansa sai ka yi bincike ka tabbatar. Duk abin da aka gaya maka akan wani, in dai har ba kai ne da kanka ka gani ba, kar ka yi saurin yanke hukunci a kai. Ka yi bincike sosai da farko. Never and never judge a book by its cover. In ba haka ba, you might spend the rest of your life regretting. Hakan kuwa aka yi. Daga nan Sarki Abdullah ya sa aka je ɗakunan da Kairat ta zauna aka kwashe dukkanin kayanta aka rufe ɗakunan. Gari yana wayewa ya sa aka tara masa duk mutanen gidan, tun daga kan iyalinsa har bayansa. Ya ce ya hane su da koda ambatan sunan Kairat ne a gidan, balantana labarinta ko wata magana da ta shafe ta. A lokacin da Yarima Sadiq ya tashi daga bacci, jin kansa ya fresh, babu abin da yake damunsa, kamar ba shi da wata matsala a duniya. Ya danganta haka ne da bacci mai nauyi da ya samu. Ya yi wankansa ya shirya ya tafi gurin mahaifinsa, ya tarar da shi yana cin abincin safe. Ya gaishe shi ya zauna a gefe. Mahaifin nasa kallonsa kawai yake yana karantarsa, sannan ya ce masa, Sadiq, yau ba za ka fita gurin abokanka ba ne? Sadiq ya ɗan shafa kansa ya ce, ranka ya daɗe, yau gida zan zauna, sau yau bana son hayaniya. Sarki Abdullah ya ji babu daɗi har cikin ransa. Sadiq ne za a ce masa ya fita gurin abokanai ya ce shi ba za shi ba? Sadiq ɗin da kullum in yana gari gidan a cike yake da mutane saboda shi? Bayan ya baro mahaifin nasa ne ya tashi ya tafi cikin gida gurin yaya. Yana shiga falonta ya ga wani yaro yana ta kuka a hannun Baba Gaji. Kallo ɗaya wa yaron ya ji wani tsanarsa a ransa. Ji yake yi kamar ya haɗa daga Baba Gajin har yaron ya yi musu duka ya kora su daga falon, amma ya daura zuciyarsa ya wuce ciki. Tun da ya shiga ciki yaya take kallonsa da mamaki har ya durƙusa ya gaishe ta. Ba zai iya jure kallon yaron ba, don haka ya miƙe ya ficewarsa. Ga mamakinsa sai ya ga yaron yana yunƙurin zuwa gurinsa, don haka ya ƙara sauri ya fita. In ba haka ba zai iya kwaɗa wa yaron mari. Babu shiri yaya ta ɗau mayafinta ta tafi gurin mai martaba. Ta tarar har yanzu abinci yake ci, ga Nani a kusa da shi. Babu kishi a tsakanin yaya da Nani, don haka a gabanta ta yi magana. Ranka ya daɗe, me aka yi wa yaron nan ne? Ba tare da ya kalle ta ba ya ce mata, abin da ya fi alkhairi a tare da shi shine abin da na yi masa. Hawaye ya fara zuba a idon yaya ta ce, Allah ya taimake ka. Ko ɗan zafa bai gane ba, ya zaka ce hakan shi ya fi alkhairi a rayuwarsa? Wannan ba Sadiq ɗinmu ba ne, wani ne daban ba ɗanmu ba. Bai ce mata komai ba. Nani ta tambaye ta ta faɗa mata abin da ya faru, ita ma Nanin kukan ta fara yi, don duk sun fahimci abin da mijin nasu ya aikata. Nani ta ce, a yi mana afuwa, amma muna ganin wannan ai ba shine mafita ba. A zaunar da yaron a yi masa nasiha, a saka malamai su yi ta masa addu'o'in nutsuwa, babu abin da ya fi ƙarfin addu'a. A hankali komai zai warware. Amma yanzu ba Kairat aka raba shi da ita ba, rayuwarsa aka raba shi da ita gaba ɗaya. Sarki Abdullahi ya ajiye cokalin hannunsa ya juyo yana kallon su. A hankali ya ce, ku tashi ku bani guri. Babu musu suka tashi suka bar gurin. Ya jingina kansa a jikin kujerar da ke bayansa. Har yanzu ya kasa tantance cewar abin da ya daidai ne ko ba daidai ba ne. Odds ɗin sun yi yawa, Sadiq yana da taurin kai, kuma tun da ya ce sai ya je, sai ya je ɗin ko me zai faru. Yes, addu'a tana maganin komai amma tana ɗaukar lokaci. Sadiq ba zai jira ba. Yanzu addu'ar da zai yi shine Allah ya karya abin wata rana bayan komai ya lafa, yadda ko Sadiq ɗin in ya je Riyadh, magana ta riga ta wuce. A ranar da yamma ya aika aka kira Sadiq, ya miƙa masa takardu guda uku ya ce, wata takarda nake so ka rubuta min, ka yi kwafi uku, ɗaya da Larabci, ɗaya da Turanci, ɗaya cikin Hausa. Ba musu Sadiq ya ɗauki takarda da biro ya fara rubuta abin da mahaifin nasa ya faɗa masa kamar haka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni Sadiq Abdullah na saki matata Kairat Abdullah saki ɗaya. Idan ta samu miji ta yi aure. Bissalam. Yana gamawa yayi sauran copies ɗin ya miƙa wa baban nasa. Sannan ya ce, takardun menene wannan ranka shi daɗe? Sarki Abdullah ya ce, samples ne na yadda ake rubuta takardar saki. Za mu ajiye a fada saboda harkar shari'a. Sadiq ya ɗan yi dariya ya ce, sunana na gani akai shi yasa na yi tambayar. Sarki ya yi dariyar shi ma ya ce, da kai aka yi sample ɗin ayi, kuma kai baka da mata Kairat ko kana da ita? Sadiq ya girgiza kansa ya ce, ban ma taɓa jin sunan ba. Sarki jiya kamar zai yi hawaye don tausayi. Haka Sadiq ya ci gaba da rayuwarsa, kullum yana ganin wannan yaron da ya tsana yawanci tare da sarki, kuma ga mamakinsa sai ya ji ana nuna kamar ɗansa ne. Duk sanda ya ji maganar sai ya ji wani baƙin ciki kamar ya kama yaron ya shaƙe shi ya mutu. To ya aka ya zama nasa?
Ta yaya? Duk sanda ya wannan tunani sai ya ji kansa gaba ɗaya ya toshe, ya kasa tuna komai. Wannan shi yake ƙara ɓata masa rai a duk lokacin da yaron ya yi masa magana, balantana kuma idan yaron ya tambaye shi wace ce uwarsa. Sai ya ji gaba ɗaya kansa ya toshe, ƙwaƙwalwarsa ta daina aiki. Wannan shi yasa kullum yake ƙara nisantar kansa da yaron. Sarki Sadiq ya share hawayen fuskarsa yana jin matsanancin haushin kansa. Duk wannan abin ya faru ne sanadiyar taurin kansa da rashin jin maganarsa da kuma ƙin yi wa iyayensa biyayya a lokacin da suka hane shi auren Khairat. Amma kuma da akwai rabon Sultan a tsakaninsu. Duk da haka, da a ce ya yi biyayya ga mahaifinsa da mahaifin ya nemi hanyar maslaha cikin sauƙi, da ba a yi masa abin da aka yi masa ba. Taurin kansa cost him 30 years of his life. Ya tuna da auren da aka yi masa, a take wani ɗaci ya taso masa a bakinsa. Wannan yarinyar Zuwaira ya tsane ta tun tana yarinya, sannan kuma ga abin da ta yi. Wani irin uba ne zai yi abin da ubansa ya yi masa, gashi yanzu ba shi da rai, balantana ya tambaye shi dalili. Amma ai dai akwai wacce take da rai, kuma ya san da saninta aka yi komai. Aka haɗa shi aure da yarinyar da an san da a cikin hayyacinsa yake, ko ɗaura masa ita a kafa aka yi ba zai tafi da ita ba. Gashi yanzu har 'ya'yansu biyu tare da ita. Ya miƙe tsaye, wanke fuskarsa sun ya ɗauki towel ya goge. Ya sauke ajiyar zuciya yana kallon fuskarsa ta madubi, ya ce, "Na dawo, kuma shekaru ba za su taɓa canza original Sadiq ba. Daga yanzu komai zai daidaita." Yana buɗe ƙofar ɗakin, mutanen da suke ɗakin jira duk suka tashi tsaye suna kallonsa da mamaki. Da yawa daga cikinsu ba su gane shi ba saboda ko babbar riga babu a jikinsa, balantana rawani. Ya bi su da kallo ɗaya bayan ɗaya har ya zo kan direbansa. Ya miƙa masa hannu, "Ba ni mukulli." Da sauri ya miƙo masa mukullin. Ya fusga da sauri ya fita. Su kuma suka bi shi da ido. It has been a while da ya tuka mota, amma bai manta yadda ake yi ba. A hankali ya tuka saboda baya son ya jawo hankalin mutane kansa. Direct sabon waje ya zarce ya parking, ya tafi da sauri ɗakin yaya. Tana falo a tare da Huda da kuma bayanta guda biyu suna yi mata tausa. Babu sallama ya ɗaga labulen ɗakin ya tsaya yana kallon ta. Hatta Huda bata gane shi ba, amma yaya ba cire manyan kaya ba. Kuma menene ɗan nata yayi? Ba za ta gaza gane shi ba. A hankali ta miƙe. Duk da yanayin jikinta na tsufa, ta miƙe tsaye tana kallon sa kamar yadda shi ma yake kallon ta. Duk da bai yi mata magana ba, amma ta san menene ya faru. Da hannu ta yi wa mutanen gurin alama su tashi su fita su ba su guri. Suna fita ya ce mata, "Why? Me yasa?" Cikin nutsuwa ta ce, "Ba ni ba ce, mahaifinka ne. Kuma san da ya bai shawarce ni ba." Sarki ya haɗe ɗaci a bakinsa. "Amma ya gaya miki dalilin da ya sa ya min haka?" Ta ce, "Bai gaya min ba, amma na sani. Yayi ne don ya kare ka, yayi ne don ya kare martabar gidan nan, yayi ne don ya kare martabar ƙasar nan baki ɗaya." Hawaye ne ya fara taruwa a idonsa ya ce, "To aura min Zuwaira fa. Wani irin uba ne shi, wani irin uba ne zai aura wa ɗansa yarinyar da ta yi cikin shege? Wannan ma yayi ne saboda ya kare martabata ko saboda ya wulaƙanta martabata?" Bai san yaya ta zo kusa da shi ba, sai kawai saukar mari ya ji a fuskarsa. Ya riƙe kuncinsa yana jin zafi a ransa. Cikin tsawa ta ce, "Wannan shine babban dalilin da ya janyo maka yi maka abin da ya maka. Dan ba shi da rai hakan ba yana nufin zaka faɗa masa duk abin da ya zo ranka ba. Komai yayi, yayi ne don ya kare martabar gidan nan har da kai." Ya fara tunanin yadda auren ya kasance. Zuwaira 'yar ƙanin babansa ce. Tun tana yarinya baya son ta, jinin su bai haɗu ba. Tana da rashin kunya sosai da shegen munafunci. Duk a familin su baya son 'yan gidansu saboda sun zama waki ɗaya mai ɓata gari. Tun daga shigar su ma zuwa yadda suke mu'amala da mutane zaka gane cewa ba tarbiyya ce da su ba. Bayan rabuwarsu da Kairat da shekara kawai, rannan babansa ya kira shi falonsa na ciki. Yana zuwa ya tarar da Baba Abdullahi, wanda ƙani ne a gurin babansa. Ya gansu cikin tashin hankali, ya gaishe su suka amsa. Nan Sarki Abdallah yake gaya masa cewa Zuwaira ce ta ciki, saurayinta ne ya yi mata, ya yaudare ta da sunan aure, ya yi mata ciki ya gudu. Ba sa son zubarwa saboda suna gudun hukuncin Ubangiji, kuma ba sa son magana ta fito saboda kar sunan zuri'arsu ya lalace. Shine suke son su haɗa shi aure da ita. Za a yi auren ƙarya a nan fadar, daga nan sai a ce sun tafi ƙasar waje za ta yi karatu. Za a tura ta dangin mahaifiyarta ta gama rainon cikinta ta haihu, shi kuma sai ya tafi wata ƙasar ya zauna a can. In ta haihu yaron ya ɗan yi wayo, sai a sake ɗaura musu sabon aure na gaskiya kuma amma a ɓoye. Sannan sai su dawo matsayin mata da miji kuma da ɗansu. Yana tuna yadda ya ji zuciyarsa tana yi masa zafi kamar za ta ƙona ƙirjinsa, amma ba shi da spirit ɗin da zai yi musu musu. Ranar kwana yayi yana kukan takaici, amma da baban nasa ya kira shi da safe zancen buga aibi, sai ce masa yi to. Yana ji yana kallo aka kakaba masa aurenta na ƙarya da na gaskiya. Suka dawo gida kuma ya ci gaba da zaman aure da ita, kuma ya riƙe mata ɗanta kamar yadda mahaifinsa ya yi umarni da ya yi. Ya ɗago jajayen idanuwansa yana kallon yaya ya ce, "Yanzu da kuka saka ni na riƙe shege, me kuke tunanin zai faru idan bana duniya? Kuna nufin zai ci gado na ne ko kuna nufin zai karɓi masarautar nan ne ya mulka?" Yaya ta girgiza kai ta ce, "Babu ko ɗaya, babanka ai ba jahili ba ne. Ya rubuta a rubuce ya saka hannu cewa duk sanda babu ranka Sultan shine magajinka.
Idan kuma babu ran Sultan, to wani daga cikin ƙannenka ne zai karɓi mulki. Ya ce bai yarda da duk 'ya'yan da Zuwaira za ta haifa ba, ya ba da kwafi ɗin takardar ga dukkan masu naɗa sarauta na masarautar nan. Maganar gado kuma ya rubuta ya ba wa alƙalin da yake rabawa family ɗin nan gado cewa bayan ranka Abbas ba shi da gadon ka, amma a bar maganar a sirrance. Idan babu ran alƙali, sabon alƙali shi zai karɓi takardar. Ya jinjina maganar, lalle babansa wani abu daban ne. Ya tuna da irin riƙon da ya yi wa Abbas da irin riƙon da Hajiya ta yi wa Sultan. Ya tuna maganar giyar da ta riƙa bai wa Sultan, kuma yaya ta gaya masa, amma ya burus da maganar. Ya juya ba tare da ya ce da yaya komai ba ya fice. Mota ya shiga ya karasa palace ɗin. Su kansu masu buɗe gate ɗin ba su gane shi ba, motar kawai suka gane. Direct part ɗin Hajiya ya wuce, mutane sai kallonsa suke yi, sai in sun gane shi sai su saurin zubewa a ƙasa. A bedroom ɗinta ya same ta, ta fito daga wanka tana shiryawa, bayan ta suna ganin sa suka watse. Ta juyo da sauri, ita ma kallonsa kawai take da mamaki. Baya shigowa ɓangaren ta, ita take shiga nasa ɓangaren. Ya tsaya yana ƙare mata kallo. Ta yaya ma zai auri wannan? Ya tuna da Khairat da rayuwarsu tare. Da sauri ya kawar da tunanin daga ransa, dan gab yake da hawaye. Ya ce, "How dare you, how dare you treat my son like this? Duk abin da na yi miki, duk riƙe miki ɗanki da na yi, amma ke shine kika wulaƙanta min nawa ɗan?" Da tsananin mamaki take kallon sa, cikin rawar murya ta ce, "Ranka ya daɗe, ban gane maganar ka ba. Wani ɗan naka, wani ɗan nawa?" Jiye kamar ya je ya zabga mata mari, amma ya san dukan mace ba girmansa ba ne. Ya ce, "Kin fi kowa sanin maganar da nake yi ai. An haɗa ni da ke tare da shegen ɗin naki, na haɗa ku na riƙe ku rukan amana, amma ke kika wulaƙanta min nawa ɗan magajina. Me kike so ki achieving? Wato plan ɗinki shine ki lalata rayuwar yaro na yadda naki yaron zai gaje ni ko? Is that your plan? Ke kika ziga ni na kai shi Lagos gidan kangararru saboda kina so ya lalace. Ke kuma kika ziga ni na kai shi America tun yana da shekara 12 a duniya. Burin ke zama tantagaryar ɗan iska yadda babu yadda za a yi a bashi sarauta. Abinda baki sani ba shine Allah ya fiki, Allah ya kare min shi, burin ki bai cika ba. Kuma ki sani plan ɗinki duk a banza kike yin sa. Babana da ya haɗa auren nan dan ya rufa miki asiri ba jahili ba ne ba, ya san me yake yi. Ya rubuta ya bayar cewa ɗanki ba zai gaje ni ba, dukiya ko sarauta." Da baya ta tafi ta zauna akan gado tana riƙe zanin jikinta. Ta shiga uku, ta lalace, yau menene yake faruwa? Me ya samu Sadiq yau kuma? Tun da aka yi auren nan bai taɓa furtawa cewa Abbas ba ɗansa ba ne ba sai yau. Kuma bai taɓa kiran Sultan da sunan ɗansa ba sai yau. Yau me ya faru? Ko ma menene ya faru? Ta san da sa bakin wannan munafukar matar ta Sultan. Dama ta ce tana karantar zuciyoyin mutane. Yanzu haka ma matsafiya ce ta zo ta tsafe mata mijin nata, za ta raba su. Cikin rawar murya ta ce, "Wace magana kake yi ne haka yau kuma? Abinda duk aka yi a baya ba ya wuce ba? Ya za ka taso da wannan maganar bayan ga 'ya'ya muna da su?" Ya katse ta ya ce, "Ta yaya zan tabbatar da cewa su ɗin ma 'ya'yana ne?" Da sauri ta ce, "Wallahi Allah 'ya'yanka ne, wallahi tunda muka yi aure ban kuma kallon wani namiji ba sai kai." Ta durƙusa a gabansa ta riƙe kafarsa, zaninta yana neman kwancewa, ya sauri ya ɗauke kansa. Ta ce, "Dan Allah baban Abbas, ka daina wannan maganar. Ka rufa min asiri yadda Allah ya rufa maka naka." Ya ce, "Ni kuma kika tona min nawa asirin ba? Ki gaya min abin da kika yi wa ɗana, idan ba tonan asiri ba menene?" Ta ɗago kai ta ce, "To amma dai ai san da na ce a kai shi Lagos ɗin kai ma baka musa min ba. Kai ka fara wulaƙanta shi ai. Me yasa da na ce maka kayi sai dai kawai kayi ba tare da ka min musu ba? Ko sau ɗaya baka taɓa nunawa kana son yaron nan ba. To ni menene laifina dan na taya ka kinsa?" Ya san a nan kuma ta fi shi gaskiya, amma ko kusa da yana cikin hayyacinsa ba zai bi shawarar ta ba. Ta fara share hawaye tana cewa, "Dan Allah mu bar maganan nan haka yadda iyayenmu suka rufe ta, kar mu buɗe ta dan Allah." Ya sunkuyo daidai fuskar ta ya ce, "Da a ce kin riƙe min ɗana da mutunci, da babu wanda zai san waye Abbas. Da a ce kin kula da shi a lokacin da ni na wulaƙanta shi, da ni ma yanzu sai na ci gaba da kula da naki ɗan. Ɗana kowa ne, amma kika nuna nawa ba naki ba ne. Dan haka ni ma yanzu naki ba nawa ba ne ba." Ya miƙe tsaye yana kallon ta cikin ido ya ce, "Na sake ki saki biyu, amma in banda ni da waliyanmu babu wanda zai sani. In kin ga dama za ki ci gaba da zama a ɗakunan ki tare da 'ya'yanki. Abbas kuma ki tattara shi ki kai shi gurin ubansa. Ki sanar masa ba ni ne mahaifinsa ba. In ba haka ba, ni zan sanar masa da kaina a fada." Ya juya ya fice ba tare da ya kuma kallon ta ba, wani sanyi da daɗi yake ji a ransa. Ya yadda ƙwallon mangwaro ya huta da ƙuda. Hajiya kuma mutuwar zaune ta yi a gurin, bata taɓa tsammanin abin nan yayi zafi haka ba. Saki ita ɗin da girmanta da komai, yau wace irin rana ce haka? Ita yau ta ina za ta fara faɗawa Abbas cewa shi shege ne, yau ta shiga uku ta lalace. Yawwa, ina fatan ƴan uwana mata mun ɗauki darasi daga darasin Hajiya.
In dai kika bari wani namiji ya lalata ki, to shi fa tafiyar shi zai yi kamar bai yi komai ba. Ke kuwa ke za ki kasance cikin takaicin abin har ƙarshen rayuwarki. Dan in kin yi aure ma kullum mijin zargin ki zai yi ta yi. Balantana a ce kin yi cikin shege, in kin zubar alhaki ne a kanki, in kin bar shi kuma kin bar tambari a kanki har abada. Shi kansa yaron ma har ya mutu ba zai ji daɗin rayuwa ba, gori kullum, sai an tashi aure ma a rasa wanda za a haɗa shi auren da shi, tunda kowa yana son auren mai asali. Darasi na biyu kuma shine ɗana kowa ne, in kika riƙe ɗan wata to kuwa tabbas za a riƙe miki naki, ko kina raye ko kin mutu. Ki sani za ki iya mutuwa a koda yaushe, ki bar 'ya'yanki, za kuma ku iya rabuwa da mijinki ki bar 'ya'yanki a gurinsa. Mu shuka alkhairi 'yan uwa, in mu ne yau ba mu ne gobe ba. Wannan shine ƙarshen kashi na 82 kenan, mu haɗu a kashi na gaba. Sannan muna muku tallan katin Smile Voice a farashi mai sauƙi ga 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje, Saudiya, Sudan, Libya, Oman da dai sauran ƙasashe. Muna saidawa akan farashi kamar haka: Minti 135 akan naira 1,400 na Najeriya, minti 195 akan naira 2,000, minti 290 akan naira 2,800 kacal, minti 430 akan naira 3,800, minti 565 kuma akan naira 4,800. Ga duk masu son saye ko a yi musu rajistan sabon namba sai su tuntuɓe mu ta WhatsApp ta lambar wayar mu kamar haka: +234 090 67 24 46 35